Da duk wani mai riƙe da mukami yake da sha'awar shiga zaɓe a jam'iyyar NNPP a jihar Kano na wannan ƙananan hukumi da zamu yi daga wannan rana irin ta yau zuwa 31 ga wannan wata na Agusta, shine ƙarshen wa'adin wanda yake da sha'awar tsaya takarar a ofis.
Martani game da yawanci masu cewa mai girma Sanata Rufai Hanga ya sa an hana wani shiri kacici kacici da ake yi. Babu yadda za a fake da shi ainihin wannan shiri na kacici kacici a dinga cin zarafi, ana fakewa kuma ana yin kamfen na siyasa.
Mun samu saƙon Adamu Abdullahi Karkasara na cewar Sanata Barau Jibrin Maliya ya gaya masa ya gaya wa al'ummar jihar Kano zai cire wa Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jar hula da sannu. To mun gode wa Allah, duk Najeriya ta sani Barau ne yake so ya zama Kwankwaso, ba Kwankwaso ne yake so ya zama Barau ba.
A sakamakon fitar muryar tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum, Alhaji Aminu Bula Gwale, na hukuncin dakatar da tallan jam'iyyar APC tun daga matakin sama har zuwa ƙasa. Jam'iyya ta yi hukuncin dakatar da tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum, Aminu Bula Gwale, ta kuma maye gurbinsa da Ibrahim Soja Kantin Kwari.
Sakataren ƙungiyar APC Media Forum, Gawuna Garo, matashi Nura na Annabi, duka dai ta cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. Masu raro, assalamu alaikum. Shamsuddin Abdulhadi Hotoro ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Ido Ba Mudu Ba. Shirin da bisa al'ada kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka bisa sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama dai a yanzu a iya cewa hankalin mai saran kaba ya fara komawa garna, duba da irin abubuwan da ke faruwa a wakilcin al'ummar ƙasar nan da ke aikewa tagwayen zaurukan majalisun ƙasar nan, wato dai na dattawa da na wakilai, musamman ma dai akan koke-koken halin kunci da tsadar rayuwar da al'umma ke ƙara fito da gazawar gwamnatin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, kususan ma ga jagororinta da suke nuna gazawar shawo kan lamuran a wannan lokaci. Ko daidai daga zauren majalisar dattawa a nan Kano, al'ummar tsakiyar Kano sun so mu ƙirga riba a wakilcin Sanata Rufa'i Sani Hanga dangane da kudurce-kudurcen managartan ayyukan da yake gabatarwa, kamar yadda za a ji karin haske daga bakin matashi Abdulmajid Garba da ke mai da kora ga 'yan gaza ganin siyasar da ke kalubalantar Sanata Hanga su gane cewa rashin sani ne ya sanya kaza ta kwana kan dami.
Martani game da yawanci masu cewa mai girma Sanata Rufai Hanga ya sa an hana wani shiri kacici kacici da ake yi. To ita dai Najeriya zaman doka ake yi, doka ce ta zaunar da kowa. Babu yadda za a fake da shi ainihin wannan shiri na kacici kacici a dinga cin zarafi, ana fakewa kuma ana yin kamfen na siyasa. Yanzu ba lokacin kamfen siyasa bane ba, yanzu lokaci ne na mulki. Yanzu Sanata Rufai Hanga shine sanata, shi Allah ya bawa. Saboda haka a yi haƙuri, a je a koma nan gaba, a je a tara, in Allah ya sa an dace shi kenan.
Amma shi a zargin sa ake dangane da shi wannan abu.
Eh, ba shi bane zargi, kuma baka raba dan siyasa da zargi. An hana ne sakamakon abu da suke yi, ana amfani da damar ana cin zarafin mutane, ana amfani da damar ana yin kamar kamfen din siyasa. In dai taimako za a yi, ai ga wanda za a taimaka na wanda suka dace a taimakawa, yawanci ba su ake taimakawa ba.
Ko me yasa ku ba?
Muna yi mana, mu na ai ba sai mun fito tallar rediyo mun yi ba, amma taimakon da Sanata Rufai Hanga yake yi, Allah na tuba, ina wannan ya kama kafarsa, shi na sana a zo a gani ne, a yi waye yake yi, a tallata a rediyo ana yi. Shi taimako da ake na dan Allah, ai ba kowa yake sanin an yi ba, sai wanda Allah ya sa ya faɗa a kansa.
Ba wai gayya matashi Abdulmajid Garban ne kaɗai ke shigowa da irin waɗancan kalaman ƙalubale ga masu yunkurin shigarwa siyasar gidan Sanata Hanga hanci da kudindine ɗin ba, da akwai SSA Honorable Alhajiji na Goda shi ma da ke kai cappa ga alin jam'iyyar APC Kano, musamman reshen gidan sanatan arewacin jihar Barau I Jibrin, domin su gane gaskiyar lamari.
Mu abin da muke gaya wa al'ummar jihar Kano, duk wani ɗan kishin ƙasa Kwankwasiya yake yi, amma kana ganin APC inda ta sa talaka a tasku. Yanzu ka duba ka gani, basarake ne wanda aka zo ake kwalla da shi shekararsa 74, kowannan aji kunya, amma wannan gwamnatin tarayya kana ganin inda ake kwalla da wannan basaraken, amma bata iya cewa komai ba. Ko Barau yayi magana, ko wani ɗan cikin su dan karbaɗe yayi magana, ko wannan ɗan bulki, ko ka ji shi da kinibibin sa yayi magana. To bari mu gaya muku, duk wanda yake ganin zai mana rashin mutunci, mun shirya.
Amma na Goda, komai da hankali akan bankaɗar da ake wa gwamnatin ku na zargin almara.
Ban kada ta fice cewa a ce mutum ya sai gida a darin tauhidi. Ban kada ta fice a ce gwaggo an kama akawun ɗinta da ɗaya a cikin akawun 40 da wani abu, an kama guda ɗaya da biliyan 20. Wa'annan mutanen ya kamata su ce a kafa kwamiti. Ganduje da aka kama shi ina so dala a ajihunsa, a kafa masa kwamiti, a kafa wa Audu Ciranci, a kafa wa Musa, domin Musa ya cinye labi, ya cinye fulotai, kuma ana zargi da iri-iri abubuwan da Musa ya. Wannan ɗan dukus ɗin nan Tarauni, shi ma zargi ya yawa a kansa. Ina mai idan feralut, shi me ba a gaya ma ba?
Wai ina aka kwana akan binciken ku na cikin gida kuma?
Ai duk wani Bincike shi isa duk gwamnonin da suke Najeriya suka haɗu ranka ta kaf su 36 har Malam Abba Kabir Yusuf suka ce Abba shine gwarzo, Abba shine wanda in aka bashi amana yake saukewa, Abba shine ya ɗauki naira biliyan 11 ba tare da zai samu 11,000 ya ba 'yan fansho. Na rantse da girman Alkur'ani, idan Ganduje ne sai zai samu riba.
SSA Honorable Alhaji na Goda ɗin yana faɗin hakan, wato dai tamkar ya bar jaki ne kawai yana dukan taiki da a cewar matashi Abdulkadir Badamasi lakabin Hasken Kwankwasiya da ke neman ɗaukin mahukuntan jihar Kano domin a kawo al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo ɗauki akan halin da suke ciki na matsalar hanya, tunda suna ganin ɗan majalisar su na tarayya ya gaza.
Sake tuni ne ga ɗan majalisar mu na tarayya Sani Adamu Wakili na Ungogo da Minjibir. Kamar yadda ya sani, na fito wancan karan na faɗa, sai da muka yi agreement da shi akan cewa gashi zai zo mana wannan titin na Tudun Rubuɗi da ya tafi zuwa gadan daga Tudun Fulani, amma har yanzu Sani Adamu Wakili ya ƙi waigo ya zo ma ya mana wannan titin. Kwanakin baya babanmu shugaban kwashe shara na jihar Kano, Alhaji Ahmadu Haruna Zago, ya zo wuciya ta kan hanyar, ya ga yadda hanyar bata da kyau, ya turo gireda katafila ta zo ta gyara hanyar, ta baje wannan tudu da kwarin wanda ne magana a kansa. To Alhaji Ahmadu Haruna Dan Zago, Allah saka da alheri, kai mana abin da ya kamata. Amma wannan dan majalisa, wallahi sau uku na faɗi wannan maganar, wallahi yanda ka ji daɗi a Abuja muka zaɓe ka, ba kuɗi ne yayi aiki ba, Kwankwasiya ce maka ka juyin juya hali akan a canja. Kuma shi kansa Sani Ma'aruf da ya zo mana kamfen, ɗauko masa wancan takardar muka yi, muka nuna masa, aka ce masa to ka yi mana wannan kwaltar, bai ce ai sai a sakan tanuwa an bashi, muka ki bashi dama, aka zaɓe ka Sani Adamu Wakili, muka fito muka zaɓe ka. To wallahi idan baka yi wannan kwaltar ba, wallahi kai ma inda ka ji daɗin Abuja nan sai ka dawo.
To amma da yake wai 'yan magana sun ce kowa da irin kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sai kura. A yayin da matashi Abdulkadir Badamasi lakabin Hasken Kwankwasiyar ke kokawa da salon wakilcinsa a majalisar tarayya da kade daga ƙaramar hukumar Ungwagwan da akwai waɗanda suke ɗauko tallan hajar takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Raba Gardama, kamar yadda za ku ji daga bakin matashi Mukutar Ali HOD.
A madadin ɗan takarar Raba Gaddama na ƙaramar hukumar Ungogo, Honorable Sani Fale, muna miƙa saƙon bangajiya da fatan kowa da kowa kuma lafiya, maza da mata da tijai da matasa 'yan dangule na ƙaramar hukumar Ungogo, domin al'umma ƙaramar hukumar Ungogo da mazaɓar Tudun Fulani da dukkanin mazaɓu 11 da na Bacirawa dukka sun nuna mana soyayya, domin sun tabbatar da cewa Honorable Sani Fale suke yi shine ma ya ba su goyon baya da amanna, suka taho tun daga gesa na Bacirawa har zuwa Rijiyar Lemo, Bacirawa, kuna Madugu, zuwa kan ofishin jam'iyya na NPP. Muka zo muka kawo takarda da kuma nuna cewa muna neman takara a ƙaramar hukumar Ungogo, domin wannan da harki shine mafitar ƙaramar hukumar Ungogo. Shi yasa ma muka tilasta masa ya fito takara a ƙaramar hukumar Ungogo.
Tilasta masa kai ba da ra'ayin kansa ya fito ba?
Ai tilasta masa baka, domin idan da ba yanke cewa ya amsa cewa zai fito takara a ƙaramar hukumar Ungogo ba, to da har Supreme Court sai mun je da shi, domin ya cancanta a ƙaramar hukumar Ungogo, ya yi aiki ya kuma taimaka wa tsarin mulkin Kwankwasiya.
Amma kuma an jiyo an ce akwai wanda ya fi shi fa cancanta ba.
To a duk ƙaramar hukumar Ungogo ba wanda ya fi qualification, ba wanda ya fi cancanta a ƙaramar hukumar Ungogo, domin shine ya wahalta wa Kwankwasiya, ya taimaki Kwankwasiya, yake taimaka yan Kwankwasiya, domin lokacin Gandujiya sun sa Kwankwasiya za su yanka ta, amma da sanadin Bafale shine ijaza juga NG7 waɗanda suka yi bara'a da tsarin Gandujiya.
Matashi Mukutar Ali Odin yana faɗin hakan ne, bari mu ɗan yada zango kaɗan domin ɗaukar ci gaban ziyarar nan da ƙungiyar Madubin Al'umma ta kai wa tsohon advisor Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu tare da karrama shi. Har ma a yayin waccan ziyara ne muka jo matashi Abubakar Sadiq Ahmad shi ma na gabatar da waɗannan kalamai akan kambun da suka bashi na jakadan zaman lafiya na siyasar jihar Kano da arewaci.
Wannan ƙungiya ta Madubin Al'umma Youth Organization Forum ƙungiya ce da aka kirkire ta saboda matasa, domin ci gaban matasa da kuma walwalarsu da kuma taimakawa matasa a harkoki daban-daban da fanni daban-daban na ilimi, fannin kasuwanci da shauran abubuwa. Sannan wannan ƙungiya ƙungiya ce take shiga harkokin siyasa kai tsaye, domin mun lura da yanayin yadda rayuwa ta kasance yanzu, komai ya zama sai da siyasa a cikinsa. Dan da siyasa ne ake iya samun ci gaba, ake samun abubuwa da dama a cikin harkokin al'umma. Sannan wannan ƙungiya ta Madubin Al'umma tana dubawa ta sa madubinta mai albarka, mai hangen nesa, mai ido kamar na mikiya, ya hango mata gwarazan mutane jajirtattu waɗanda suke su ne jigo a al'umma. A irin wannan ido na wannan madubi ya duba, ya laluba, ya lalubo mana shi Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, duba da irin gudunmawa da yake bayarwa a fannoni daban-daban, musamman a fanni na siyasa. Kowa ya sani, wanda yake sauraron kafafen yada labarai ya san wane ne Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ya san kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a wannan fanni na siyasa.
Matashi Abubakar Sadiq Ahmad ɗin yana waɗancan kalamai ne. Ku zo mu je ga batun layin masu yabo da jinjina, musamman ga gwanayensa a kujerar kantomomin ƙananan hukumomi, da za mu fara da ƙaramar hukumar Dawakin Tofan. Matashi Abdul Mai Sa'a, shugaban ƙungiyar Abba Gyara Targaɗe Komai Zafinsa na ƙaramar hukumar, da ke cewa babu abin da za su ce sai godiya tsakaninsu da kantomar rukon ƙaramar hukumar.
Ya zama tilas mu yaba wa shugaban riƙon ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Dr. Kabir Ibrahim Dan Guguwa. A satin nan ya gwangwaje 'yan biyar na dukkanin mazaɓu, maza da mata, da jarin naira 10,000 10,000 na empowerment domin ya taimake su. Kwana-kwanan nan babu daɗewa ya haɗa wasan ƙwallo na kofi na matasa domin ya farfaɗo da harkar matasa a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Ya shirya wasa na kofi matasa, kowace mazaɓa kyautar jesi jesi da bal ƙwallo, kyautar kuɗaɗe na dukkanin kulab kulab ɗin da ya saka. Wannan bawan Allah kan toma riko a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, babu abin da zamu ce masa sai godiya. Sannan bai tsaya a nan ba, shekaran jeje nan ya kirawo mata 'yan dangwale kowace mazaɓa, ya ba su tallafi na jari na 'yan ƙananan sana'u naira 10,000 10,000. Mai girma daga Kabir Ibrahim Dan Guguwa, harkar ilimi a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa bai tsaya a nan ba, ya rage wa ɗaliban da suka faɗi jarabawa kuɗin NECO, ya taimaki harkar ilimi, gine-gine dukkanin makarantun block block da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai karasa ba a gwamnatinsa. Yanzu mai girma daga Kabir Ibrahim Dan Guguwa, kamar yadda mai girma gwamna ya bada umarni, ana ta aiki block block guda 40 a faɗin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ana ta sabunta su.
To da ke kalaman na matashi Abdul Mai Sa'a da wani ɗin suna da alaƙa da batun takaddamar takarar shugabancin ƙananan hukumomi, don haka kai tsaye za mu kwankwasa ƙofa domin ɗaukar kalaman shugaban jam'iyyar NNPP jihar Kano, Honorable Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, a yayin da yake bayyana matsayar jam'iyyar ga waɗanda suke neman tsayawa takara.
Kira da duk wani mai riƙe da mukami yake da sha'awar shiga zaɓe a jam'iyyar NNPP a jihar Kano na wannan ƙananan hukumi da zamu yi daga wannan rana irin ta yau zuwa 31 ga wannan wata na Agusta, shine ƙarshen wa'adin wanda yake da sha'awar tsaya takarar ya office, domin za mu shiga harkar primaries a farkon tsakiyar watan 9, kuma za mu ƙare wannan zaɓe mu miƙa wa hukumar zaɓe mai zaman kanta wa'annan 'yan takarkari a 30 ga watan 9. Wadaka kaga muna da complete month idan ka sauka daga wannan wata. Wadaka muna addu'a wannan zaɓe da za mu shiga, jam'iyyar NNPP shi wannan zaɓuɓɓuka gaba ɗaya. Ba za ka ba mutum shugaban ƙaramar hukuma ba wanda ba shi da gogewa ta harkar mu'amala, ba shi da gogewa ta harkar sarrafa dukiya, ba shi da mu'amala ta harkar iya rainon naira 10 ta zama 11. Duk idan kai wannan ka yi ta'adi. Shi sa wannan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce kana neman ka zama chairman ɗin local government, ba wata local government a jihar Kano da ba ta da akalla mutum 500,000. To mutum 500,000 ɗin nan a ce kai za ka sarrafa su da dukiyoyinsu da gonakinsu da gidajensu da abubuwan da duk Allah wasu, to magana ce babba. Saboda haka dole a sa wannan kuɗi naira miliyan 10 na chairman, saboda ko ba komai duk wanda iya so da irin wannan kuɗi to an san ya goge a mu'amala, ba za a dinga samun matsaloli ba.
A yayin da shugaban jam'iyyar NNPP jihar Kano, Honorable Dr. Hashim Suleiman Dungurawan, ke waɗancan kalaman nuna haramar shiga zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kano da ke tafe, daga ɓangaren waɗanda suke koken kuɗin fom ɗin tsayawa takara yayi tsada da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha ta tsaida, akwai Comrade Rabiu Abubakar Tumfafi da ke nuna cewa basu gamsu da wancan mataki ba.
Babban burinmu shine mu ga ana damawa da matasa a cikin harkoki na siyasa irin wannan. Kuma sanin kowa ne ya san cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma, sannan su ne kaso mafi tsoka da suka fi bada gudunmawa a lokutan gudanar da zaɓe. Wannan dalili ya sanya muka ƙirƙiri wannan ƙungiya mai suna Kano State Youth Political Development Forum. Kuma wannan ƙungiya tana da shugabanci a mataki na jiha, sannan da shugabanci a mataki na ƙananan hukumomi 44. Sannan muna da shugabanci a mataki na mazaɓu 482 da suke cikin wannan jiha tamu mai albarka. Don haka muna kira da babban murya ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, wato KANSIEC, da ta yi duba na tsanake domin ta sassauta kuɗaɗe na fom na 'yan takarkaru na ciyamomi da kansiloli wanda ta bayar da sanarwa a kwanakin baya. Domin hakan shi zai bawa matasa da sauran ƙananan jam'iyyu na adawa shiga cikin wannan zaɓe. Kuma yin hakan girmama siyasar jihar Kano ne, girmama demokuraɗiyya ne a jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Don haka muke roƙonta da babban murya da ta tsaya ta kalli wannan al'amari, da ta sassauta kuɗin daga miliyan 10 zuwa naira 500,000, sannan ta sassauta na kansiloli daga naira miliyan 5 zuwa naira 200,000.
Shugaban ƙungiyar cigaban matasan 'yan siyasa ta jihar Kano, Komar da Rabiu Abubakar Tumfafin, yana yi wa matakin hukumar KANSIEC kallon wayan a cine an kori kare daga gindin ɗinya akan kuɗin takara, wato dai jinkirin binne gawa ne da 'yan magana kan ce wai baya ta da matacce, la'akari da kalaman Komar Abdulsalam Sarkin Yaƙi da ke wannan jawabi a yayin taron da matasan yankin ƙaramar hukumar Dala suka shirya domin nuna goyon bayan su ga takarar Honorable Muktar Alhatu Faris.
Kamar yadda al'ummar ƙaramar hukumar Dala suke kira ga ɗansu mai riƙe musu amana, mai shiga dukkan wasu lamuransu, wannan ba kowa bane ba shine Honorable Muktar Alhatu Faris, da ya fito lallai ya nemi wannan kujerar ta ƙaramar hukumar Dala, ba don komai ba sai yadda yake ƙoƙari da tiritiri da lamuran al'umma wajen kawo musu ci gaba. Duk inda ka gansa shine al'umma, ina za ka je wajen al'umma, daga ina kake wajen al'umma, marasa lafiya asibitoci yadda yake ziyartar su da kawo musu magani da kula da su. A karan kansa akwai asibitoci wanda ya ɗauki mutane suke taimakawa domin kula da marasa lafiya. Irin waɗannan su muke kira da su fito lallai su shugabanci al'umma, domin su ne shugabannin da suka dace da al'umma, domin su suka san matsalar al'umma. To a haka muna kira lallai ilalla ya fito ya nemi wannan takara, domin shi ya dace da ya ja ragamar ƙaramar hukumar Dala.
Kuma Comrade Abdulsalam Sarkin Yaƙin yana faɗin hakan ne da a cewar shugaban ƙungiyar 'yan aƙidar Kwankwasiya, Honorable Suleiman Umar, ya zama wajibi su zo da jan hankali domin a sanya ƙwarya bisa gurbi, don haka yake jan hankalin jagororinsu na jam'iyyar NNPP tare da haska musu waɗanda ya kamata a sanya a gaba a zaɓen ƙananan hukumomi.
Jinjinawa mai girma jagora ubanmu a tafiya ta Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya shigo jihar Kano domin gudanar da wasu ayyuka don ci gaban jihar Kano. Kuma sannan na jinjinawa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, yadda yake tiritiri da ayyukan al'umma na jihar Kano don ganin ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. Babu abin da zamu cewa Allah sai godiya, kuma muna jan hankali da dukkan wasu masu taimaka masa da su tsaya su yi aiki kamar yadda yake tukuru ba ji ba gani don sauke nauyin da al'umma suka dora musu. Sannan in yaba wa shi kansa mai girma Ambassador Alhaji Yusuf Imamu Ogan Boye, wanda muke ta kiraye kiraye a kansa da ya fito takara ta karamar hukumar Nasarawa domin ci gaban wannan karamar hukuma, inda 'ya'yan wannan karamar hukuma suke ta kiransa. Ya dace a yanzu ya fito ya amsa bayan shawarwari da tuntuɓar juna da da wasu magabata. Ina ƙara yaba kuma Alhaji Hamisu Gambo Gwarmai, ɗan karamar hukumar Bebeji, wanda shi ma na ga ya amsa kira da kiraye-kirayen da al'umma suke masa ne fito takarar karamar hukumar Bebeji.
Waɗancan kalaman da shugaban ƙungiyar 'yan aƙidar Kwankwasiya matashi Suleiman Umar ɗin ke yi da alama sun buɗe mana ƙofar tallata hajar gwanayen baki ɗaya, musamman da muka karɓi bakuncin matashi Sha'aibu Abdullahi Fashiya daga karamar hukumar Kumbotso, shi ma da ya bayyana da waɗannan kalamai.
In yabawa ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kumbotso, Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu, saboda tiritiri da yake yi da 'yan jam'iyya da kuma yadda yake gudanar da al'amuransa. Especially ma ni kaina nan a gabana ya bani kuɗi, na je na bawa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso sama da mutum 50, mun biya musu kuɗin NECO. Bayan nan marasa lafiya nawa yake zuwa ya duba kuma a musu alheri. Bayan wannan kuma mutum ne mai sauƙin kai, kuma mutum ne mai son ya kawo Kumbotso ci gaba.
Amma duk ga jama'a nan da suka cancanta suke kawo wa ƙaramar hukumar Kumbotso ci gaba, me yasa shi kaɗai ka zaɓe shi?
To ai ni na san ƙoƙarinsa ne, na san irin yadda yake tiritiri da talakawa. Dan ni kaina jiya shaida ne, mun shiga Challawa, mun shiga Fanshekara, duk na ga yadda mutane suke yi, duk kuma inda muka je sai san barka. Don haka ina wa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso lallai su tashi su dage su tabbatar da Mustapha Muhammad Tinubu a matsayin su na ɗan takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Kumbotso, shine wanda zai kawo ci gaba a wannan ƙaramar hukuma.
Daga karamar hukumar Kumbotson Honorable Sha'aibu Abdullahi Fashiya ɗin ne kuma sai karamar hukumar birnin matashi Muhammad Dalawa, shi ma da ya shigo da irin tasa tallan hajar gwanin zuma farar saka, amma dai ya soma da batun wani ƙalubale.
Kira ga Musa Ilyas Kwankwaso, mun ji maganar da kake yi, ka ce gwamnatin ku ta barayi ne. To kaga yanzu wannan ka zo ka ƙara tona kanku da kanku, tunda duk abin da dan Bello yake faɗa, wane ya saci kaza ya je kaza a guri kaza, wane ya saci kaza ya je kaza a guri kaza. Kaga yanzu wannan ta tabbata cewar yanzu a jihar Kano babu wanda zai zo ya ce zai zaɓi APC. Kai, a Najeriya ma baki ɗaya babu wani mutumin da zai zo ya ce zai zaɓi APC. Shi yasa muke kira ga al'umma, musamman municipal, da suka fito suka jajirce suka ce ba wadda suke so yau ya zame musu shugaban karamar hukuma irin Honorable Bashir Sanata. Bashir Sanata sun ce al'umma karamar hukumar municipal sun turo ni, sun Ce sun ji, sun gani, sun yaba da dukkanin abubuwan da kake yi. Saboda haka ka zo lalle lalle ka fito musu ciyaman na karamar hukumar municipal. Wannan kira ake maka da babban murya, lalle lalle ne ka amsa kiran al'umma karamar hukumar municipal.
Wannan raɗin kanka ne kuma raɗin al'umma ne?
Ina gaya maka su suka turo ni. Ka san su abin da mutum yake yi a karamar hukumarsa, da wadda yake yi a mazaɓarsa, da wadda yake yi a jihar Kano, suna sa masa ido, suna ganin me yake yi. Shi yasa yanzu suka jajirce, suka ce suna ganin shi kaɗai ne ya cancanta, ya kamata ya zo ya riƙe musu wannan karamar hukuma domin ya ci gaba da yi musu irin alherin da yake musu a karamar hukumar municipal.
Ba wai gayya Honorable Muhammad Dalawa din ne kadai ke shigowa da irin waɗancan kalaman ƙalubale ba, ka hatani kenan da irin wacce ke zuwa daga bakin SSA Honorable Ismaila Murtala Zawa'i da ke aika goron gayyata tsakaninsu da ahalin siyasar gidan Sanata Barau.
Mun samu saƙon Adamu Abdullahi Karkasara na cewar Sanata Barau Jibrin Maliya ya gaya masa ya gaya wa al'ummar jihar Kano zai cire wa Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jar hula sannu. To mun gode wa Allah, duk Najeriya ta sani Barau ne yake so ya zama Kwankwaso, ba Kwankwaso ne yake so ya zama Barau ba. Domin a tarihin siyasa duk wanda ya zama dan siyasa a jihar Kano, Kwankwaso ne ya taimake shi. Ba na mantawa muna cikin jam'iyyar PDP muka hada APC, Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo, Kwankwaso ne ya bashi kwamishina a science. Daga kwamishinan nan lokacin da Tigwarzo yake shugaban jam'iyya a wannan lokaci izo Kwankwaso ya da shi sanata. Allah bai yi ba, Kwankwaso ya ce a je a yi primary election, Allah ya ba Barau, Kwankwaso bai murde ba. Tun daga wannan lokaci da Kwankwaso iya Barau alfarma, Barau ice babu mutum dan siyasa mai halacci mai cika alkawari irin Kwankwaso. Amma Adamu Abdullahi Karkasara, ka zo kana cewa Barau ya aiko ka, ka gaya Kwankwaso magana, ka gaya wa Abba magana, ka gaya wa 'yan Kano magana. To mu ba ma bakin ciki, duk mutumin da yana gaya wa 'yan Kano magana dama ba dan Kano bane.
Amma ba za a ce ba ku ji daidai bane ba.
Wannan abin da izo ya faɗa mun karɓa, kuma tsakaninmu da Barau za a fara bata ta siyasa. Duk abin da Barau yayi ba yana yi ne dan al'umma ba. Yau idan ka ɗau hanyar nan ta titin Gwarzo, duk mutumin da yake bin hanyar nan cewa yake Allah wadai. To kuma Barau ne sila, domin Barau ya ba da aikin nan a zamanin Buhari akan naira biliyan 62. Ina kuɗin, ina aikin? Ba dan al'umma Barau yake yi ba.
Ko da irin waɗancan kalaman kalubalen siyasar da Honorable Ismaila Murtala Zawa'in ke yi musamman ga ahalin jam'iyyar APC kanan da dama, tuni aka jiyar da ƙungiyar nan ta APC Media Forum Gawuna Garo ta fitar da shelar dakatar da dukkanin manufofinsu na jam'iyya, wanda a yau bayan zama da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da suka yi da 'ya'yan ƙungiyar, jam'iyyar ta amince da dakatar da shugaban ƙungiyar Aminu Black Gwale tare da mai madadinsa da Comrade Ibrahim Soja Kantin Kwari, kamar yadda za ku ji daga bakin sakatare Nura na Annabi.
Sakamakon kira da jam'iyyar APC matakin jihar Kano ta yi wa 'ya'yan ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo a sakamakon fitar muryar tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum Alhaji Aminu Gula Gwale na hukuncin dakatar da tallan jam'iyyar APC tun daga matakin sama har zuwa ƙasa. A yau jam'iyya ta zauna da ilahirin shugabanni mutum 28, sabanin babu guda ɗaya shi Aminu Bula Gwale, domin shugabanci na mutum 29 ne. Dukkanin mutane 28 sun yadda sun amince da duk hukuncin da jam'iyya ta ɗauka sakamakon waccan 'yar turka-turka da aka samu, za su yadda da shi, sun amince. To a yau jam'iyya ta yi hukuncin dakatar da tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum Aminu Bula Gwale, ta kuma maye gurbinsa da Alhaji Ibrahim Soja Kantin Kwari. Wannan al'amari da ya faru a yau, mu 'ya'yan jam'iyyar APC kuma 'ya'yan ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo mun rungumi wannan al'amari domin mun yarda da duk abin da Allah ya yi, kuma mun yi alkawari za mu yi biyayya ga sabon shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo Alhaji Ibrahim Soja Kantin Kwari, kuma za mu ci gaba da tallata jam'iyyar APC tun daga matakin tarayya har zuwa matakin mazaɓu.
Sakataren ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, matashi Nura na Annabi kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Da haka a madadin jagoran shirin Idris Muhammad Abdu, sai kuma abokan aiki Zainab Rabi Salisu da kuma Alkasim Bala Makurari, daga da ya ƙarƙashin shugabar sashen siyasa ta gidan Rediyo Express Salamatu Sabo Bakin Zuwo, Shamsuddin Abdulhadi Hotoro da na shirya kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe.